الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu, kamar da kuke gani, ga muna tare da babban malamin mu kuma wakilin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda zai ke gabatar mana da tafsiri a wannan masallacin mu na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Adamawa, kuma shine shugaban kwamitin kula da masallatayya na ƙasa da ƙasa, Kanal Adamu Girbo retired. Akramakallah, masu kallon mu suna maka barka da zuwa wannan jiha mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, gashi mun zo gangara azumi. Yau kusan muna 11 ga wata. Kuma alhamdulillahi azumi dai yana tafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wani kira za ka yi ma al'umma wurin ganin sun zage dantse domin gabatar da ibadu da addu'o'i ga wannan ƙasa ta mai albarka, da kuma ƙara zage dantse wurin gabatar da ibadu, gashi muna tinkaran goman ƙarshe, kwanaki masu albarka a wannan wata?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin Abdullahi wa rasulih sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna yi wa kowa fatan alheri, musamman shiga wannan wata mai albarka, watan Ramadan. To, wannan tambaya da kai, idan ka lura cewa tunda muka fara azumi muna kiran mutane ne akan musamman abin da ya shafi ƙasarmu na rikice-rikice da fitinu da tawayewan tattalin arziki da rashin tsaro. Saboda haka muka ce ga lokaci Allah ya kawo mana, babu abin da za mu yi sai addu'o'i, domin duk wani abu na dabara kam an yi shi kuma ya ƙare, kuma wannan abu yana ci gaba. Saboda haka mun tuna wa mutane da yaƙin Badar, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kaɗan ne suka je, amma saboda addu'a da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana yi, duk da ƙarancin makamai da ƙarancin mutane, su ba su fi 300 ba da ‘yan kaɗan, amma suka rinjayi mutum 1000 da wani abu, waɗanda suka ƙware da yaƙi da makamai da shiri da suka yi tun daga Makka suka zo har Badar, suka tsaya suka jajirce za su rushe addinin Musulunci. To, saboda haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya cikin dare bai yi bacci ba, yayi ta roƙon Allah, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a. To, wannan ai an yi shi ne don mu yi koyi. Saboda haka yanzu fitinu da suke kewaye da mu ɗin nan duka ai ba su da wani magani, sai dai mu koma ga Allah kuma mu yi addu'a. To, daga shigowan watan Ramadanan nan muke ta jawo hankalin mutane. Ba kawai za ka tsaya ka yi ta addu'a wa kanka ba, a'a, muka ce muna ma tambaya, shin a cikinmu waye ya tashi cikin dare ya yanke baccinsa, ya yi alwala, ya yi raka'a biyu, ya ce, ya Allah ƙasata, ya Allah garina, ya Allah jihata, ka tsare ni, ka tsare mini mutuncina da addinina, waye a cikinmu ya yi? Wayansu alhamdulillahi sun yi, wayansu kuma an zaburar da su, wayansu kuma yanzu ne suke za su tashi su yi, tun da dai watan Ramadana yanzu ne muka shiga kashi na biyu na gomomi guda uku. To, goman farko ya riga ya wuce. Man wajada khairan falyahmidillah. Wanda ya samu alheri a ciki ya gabatar su tarawihi, su karatun Alkur'ani, su tsayuwan dare, ya samu alheri. Wanda kuma ya ga yayi kasala bai yi ba, to ga sauran lokaci, kwana 19 ko 18 suna nan, a musamman kwanaki 10 na ƙarshe wanda ake lalaban daren Lailatul Qadr. Wasu malamai suka ce duk watan Ramadana daren Lailatul Qadr ne. To, don haka kaga in ka yi ƙoƙari ka yi abubuwa da yawa, alhamdulillahi, Allah sai ya karɓa kuma ya ninninka maka. Ɗazu nake cewa idan mutum ya ba da ₦10 sadaka, idan da za a nuna masa ladan da sai ya yi baƙin ciki, ya ce ma da 20 ko 30 ko 40 ko 1000 na bayar mana. To, saboda haka kar mu yi wa kanmu rowa, a'a, mu ciyar. Wani kwanon suga ɗaya zai faranta masa rai, ya yi addu'a Allah ya saka da alheri. Kuma albarkacin wannan wata sai Allah ya karɓi addu'a. Kuma sai ya dace da kai wanda ka bashin kana da wata buƙata a wajen Allah, sai Allah ya ce to Saboda bawana da ka taimake shi kai masa wannan, ni kuma wannan buƙatar taka na biya maka ita. Da yawa ana samun wannan. To wani kwanon suga ɗaya ai abu ne a wajensa. Wani akwai wanda za a bashi rabin buhu, wani in an bashi kwano 10 zai yi saboda gwargwadon yanayin mutum da iyalinsa da yanayin mai bayarwa ɗin da kan. Wani sai ya ba da buhu 100 bai damu ba, ba abin da ya taɓa dukiyarsa. Wani ya sayi buhu ɗaya ya raba mutane na kusa da shi da ƴan uwa da dangi, ya yi abin da za a godewa a ce alhamdulillah. Wani ya sayi kwano ɗaya, ɗaya na gidansa ɗaya kuma na sadaka, shi kuma sai a jinjina masa a ce to shi ma ya yi. So saboda haka muke kira kowa ya tashi a cikin wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, ya ga ya yi. Kusan ma ayan da na sa ta jigon wa'azina na yau shine ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin. Lallai ku ji tsoron Allah ku waɗanda kuka yi imani, ku ga me kuka gabatar don gobe ranar tashin alkiyama. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ubangiji mai ji ne, yana ganin abin da kuke aikatawa. Kuɗin da ka ɓoye Allah ya sani, wanda ka bayar Allah ya sani, rowan da kai Allah ya sani. Duk abin da kake ƙoƙari kai dai, ai shine mahaliccinka, ya san halittanka, ya san komai, ya san baiwan da ya maka, ya san arzikin da ya maka. Kai kuma kar kai wa Allah rowa. In Allah ya ce ku kawo, ku kawo. In Allah ya ce ku bayar, ku bayar. Domin wannan wata watakila na tambaya na ce yanzu a cikin masallaci da muke sallah dubban miliyoyin mutane da suka halarta, ai waɗansu mun zo mun yi tare da su, amma bana kuma ba sa na, Allah ya ɗauki kayansa. So saboda haka mu ma ba mai garanti cewa baɗi za ta zo ta same shi a watan nan ya je yana nan a raye. To tunda ba a sani ba, ai ya kamata mutum ya gabatar da duk abin da zai iya gabatarwa, ya zama kamar daga wannan shekara ya ƙaura a duniyan kenan. Idan Allah ya yi masa alfarma ya kai shi baɗi ɗin ma ya gani, ya sake ninkawa. Wannan falala ce ta Ubangiji, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kaga Allah yana ba da falala ga wanda ya ga dama.
To alhamdulillah, Allah ya saka da
A takaicin takaitawa, wannan shine ɗan takaitaccen abin da zan iya kiran mutane zuwa kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum wa rahmatullah. Sa'an nan kuma abu na biyu, wannan ƙungiya mai albarka akwai wani aiki da take gabatarwa a watan Ramadana, shine gabatar da gidauniya domin tallafawa marayu. Wannan gidauniya, wani irin kira za ka yi ma al'umma wurin ganin sun ba da gudumawa domin tallafawa 'ya'yan marayu da muke tare da su a cikin wannan ƙungiya?
To, ai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ta cika ya zama ka yi koyi da shi 100% sai ka taimaki maraya. Domin yakan samu marayu ya ta shafa kansu, ya kira su, ya tsaya a wajensu, ya tsaye da tawaga domin ya yi magana da marayu, kai yaya aka yi da sauransu. Duk wanda ya share wa maraya hawaye a cikin wannan wata, saboda barawar haka yana tare da babansa, kuma bana babu shi ba babansa, musamman 'yan gudun hijira wanda an kashe uwan, an kashe uban, an kashe 'yan uwa, bai sani ba, an ɗauko shi an kawo shi watakila reno, renon ma watakila a gaban Yahudu da Nasara da ainihin UNICEF, waye ne menene da sauransu duka, IOM menene, duk dai ga sunan. To ai ya kamata irin su ne ya kamata a tallafa musu marayun nan. To in kuma ba mu ne muka tallafa musu ba, to wa zai tallafa musu? Muna jiran waɗansu ne daga wani gari, daga wata ƙasa su zo su tallafa wa marayu don suna neman ba ma aljanna ba wasu suke nema. Mu kuma da muke neman aljanna, ga aljannan ta zo ruwa-ruwa, ai ya kamata mu ma mu ba da tamu gudumawan, duk abin da za mu iya mu taimaka, duk abin da ake bayarwa, hatta zakka, ai Allah ya faɗi kason marayu a ciki, hatta sadaka Allah ya faɗi kason marayu a ciki. Ba inda aka faɗi wani abu na bayarwa face an faɗi maraya. To saboda haka marayu da waɗanda ma waɗansu iyayen ma suna nan kamar marayu suke, su ma a taimaka musu da su da sauransu. Kuma an ba wannan tarbace muka yi ba, to a ina, a aljihun wa, yaya za a yi a samu? Don haka kar a bar wani a ce ko an raina arzikinsa, shi nasa kaɗan ne, ya bayar. In yana da ₦5, in ya ba da biyu a ciki ba ya yi ba?
Wani ya bada 10, ya bada naira 3, ba yayi ba? Wani yana da miliyon ya bada 100,000, ai yayi. Wani yana da 100,000 ya bada 10,000, ai alhamdulillah, sai a tara, sai ka ga abun yayi amfani, an taimaka. Don haka wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwa na alheri wanda ake gudanarwa cikin wannan wata na Ramadan, watan alheri.
Akramakallah, daga ƙarshe wani fata kake da shi ga wannan kwamiti namu na social media na wannan ƙungiya?
To, wannan kwamiti na social media, yanzu in na yaba muku za ku ce don ina ganin ku. Amma gaskiya ana ta bugo mana waya da cewa Adamawa kun yi sa'a, social media ku suna da ƙarfi, mutane suna ganin abin da muke faɗa daga Abuja, daga Gombe, daga Bauchi. Kwanakin nan na gaisa da Malam Suleiman Ningi, yana asibiti. Ya ce ai muna tare da kai kullum, muna ganin ka. Na ce a kai da kake asibiti? Ya ce ga social media ku na Adamawa, ko tari na yau sai ku je ku aika, ku je ku ce. Na ce to Allah ya muku albarka. Wannan shine muke muku fatan alheri dai. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. Wannan gudumawa da kuke wa addini, Allah ya sa muku a mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, mun gode sosai malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.